Hadisi wanda yake mataruki, hadisi wanda ake kira mataruki. Ka ambaci hadisin da yake ba wanda ya ruwaito shi sai mutum ɗaya, ya zama korawin lahu, shi wannan wanda ya ruwaito hadisin muttahamun bil kadhibi, ana ruwaitarsa da cewa yana ƙarya, ba a tabbatar da an kama shi da ƙarya a hadisi ba, amma alamu yawa sun nuna yana yin ƙarya, amma ba a riga an tabbatar ba. To wannan hadisin da ya ruwaito sai ya zamo hadisi ne mataruki, wato a fardar din shi ne mafulin sanni na farko, bil mataruki shi da aka sa barki ne mafuli na biyu, dama mafulin samma na biyu a iya sa masa ba ko a shafe ba, a ce sammaitu waladi ahmada ko bi ahmada. To hasbuhu bin nakal fi tara adada adat sama ka nafsa gafara ya hadisi wa har inda Suyuti yake faɗa a Farida ko wa hasbuhu bin nakal fi tara amar sama ka nafsa gafara ya hadisi wa har. To shi wannan tusibi jumla ce wadda take mutarira, in kai haka ka yi katarda, in kai haka ka yi katarda, jumla ce mutarira. Shi ko jumlar rawin lahu, rawin din mubtada ne, mutahamin labarin su, jumlar na'atin fardan din ne. Eh, shi yasa a mahallin nasba take ita wannan jumlar na'ati ce, nan ta zo bayan kira ne. To koko inda yake an tabbatar yana yin ƙaryar rake gairil asar, amma ba a hadisi ba. Mutumin da yake an tabbatar yana ƙarya amma ba a taɓa kama ya yi ƙaryar a hadisi ba, to hadisin duk da ya rawaito sai a ce mataruki ne, bai kai a ce mauru'i ba, tunda mauru'i ya fi muni daga mataruki. Bayan mauru'i a muni sai mataruki. Mataruki shi ke bin mauru'i a muni, mataruki ya fi mauru'i dama-dama. To koko wanda yake an san shi da fasikanci, wanda yake ake tuhumtarsa da fasikanci, to hadisin ne da ya rawaito sai a ce mataruki ne, inda ya zama shi kaɗai ne ya rawaito shi ba wani. Ko rafkana wanda yake galibi ruwayarsa ba ta rabuwa da rafkana a ciki. Duk wanda aka kwatanta hadisin da ya ruwaito da ruwayar amintattu sai a ga ya bambanta da su. To shi ma wato sai a ce hadisin sa wanda shi kaɗai ya ruwaito maturuki ne. Dan tunda ba wanda suka ruwaito su sai shi, to mu sani ba da a ce sauran marwaita za su ruwaito hadisin za mu ga sun bambanta da shi a sigar yadda ya ruwaito da ya sa hadisin nasa ya zama mataroki. Ko wahani wanda yake ya yawaita, ya yawaita. To wato shi malamai da wasu ce a ofis kullum a faɗa da rufa shi ne daidai, ba wai a faɗa da kasira ba, ba kawai da suke rubuta ba. A zahiri sai a ga cewa eh kamar adabi ne akan bil kazibi, amma a nan ba wai ana nufin tuhumta ba, tabbatarwa wannan an tabbatar fasiki ne, ko an tabbatar mai rafkanan ne, ko mai imuwan ne, mai yawan imuwan ne. To shi yasa ofis ku nau ga kulatu nau wahamun kaso shi ne ya fi kyau. To ko a wato ya zama kenan fi fa'ili ne na fi'ili shafaffe, wato au zahara fiskun min au gafulatu. To wannan babin gaba ɗaya wato Iraki bai kawo shi ba. Wannan baitocin guda biyu yana daga ƙarin shi Jalaluddin Suyudi bisa Iraki. Iraki bai kawo wannan magana ba gaba ɗaya. Daman ya faɗa wa fa'ikata alfiyatar Iraki fil jam'i wal ijazi wa tisaki. Sai fil jam'i ta tara wasu